DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, Abdullahi Mamman Ahmadu ne ke muku lalai marhaban da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na yamma, zango na uku kuma na ƙarshe na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. To bayan kun sha labaran duniya, cikin rahotannin da muke tafa da su za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya soma wata ziyarar aiki da za ta shafa tsawon kwanaki a birnin Paris na Faransa. Kana kuma daga can ne ma shugaban zai ci gaba da tafiyar da harkokin gwamnati. To amma wai shin me yasa shugaba Tinubu bai taɓa baiwa mataimakinsa Kashim Shettima ɗanin mulki ba idan tafiye-tafiye irin waɗannan sun kama shi? Muna tafi da ƙarin bayani a cikin shirin. Shugaba Basiru Diomaye Faye na ƙasar Senegal na cika shekara guda a kan kujerar mulki a yau ɗin nan, sai da 'yan ƙasarsa na kokawa da tsadar rayuwa. Can a jamhuriyar Nijar, makusantar tsoffin jami'an gwamnati da aka sako su ne ke ci gaba da yin murna.
Allah mun gode mishi, abin da muka ji farin ciki muka ji, tunda duk abin da ya samu mutum muƙaddashi ne. Allah ne ya aiko da haka, kuma Allah sa ya zama alheri.
To wannan mahaifiya ce ga tsohon ministan Nijar Ibrahim Yakuba. Muna tafi da ƙarin bayani da ma wasu ƙarin rahotanni, ta amma ga Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya tukuna.
DW labarun duniya.
Ministan kuɗin Jamus ya ce ƙarin harajin da Trump ke yi zai shafi kowa, hadda ita kanta Amurka. Isra'ila ta sanar da yi wa birnin Rafa na yankin zirin Gaza ƙawanya. Wata wasiƙa da Somalia ta aike wa Trump ta sake haifar da tsamin dangantaka da makwabciyarta yankin Somaliland. Ministan kuɗin Jamus Jörg Kukies ya ce sabon harajin da ake shirin ake sa rai shugaban Amurka Donald Trump zai sanar a yau zai iya yin illa ga kowa, ga kowane ɓangare na Turai, har da ita kanta ƙasar Amurka. Ya shaidawa DW cewa ƙarin zai shafi Amurka saboda motoci za su ƙara yin tsada a ƙasar, ciki har da motocin da kamfanonin Jamus ke kerawa a Amurka. Ya ce kamfanonin Jamus masu kera motoci sun fi kera motoci a Amurka fiye da yadda suke shigo da motocin daga Turai. A saboda haka tasirin zai fi raɗaɗi a Amurka. Sai dai kuma ministan ya ce gwamnatin Jamus za ta ɗauki sanarwar a matsayin wata dama ta tattaunawa akan batun. Ya ce gwamnatin Jamus na fatan tuntuɓar juna za ta ci gaba da wanzuwa a dangantaka da gwamnatin Trump, kuma sakamakon da zai biyo baya zai kasance na ragin harajin. Yana mai cewa a tattaunawar da ake yi ta kafa sabuwar gwamnati a Jamus, jami'an ƙawance na SPD, CDU da CSU suna ba da shawarar cinikayya ba tare da shinge ba tsakanin ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai da Amurka. Isra'ila ta yi wa birnin Rafa a kudancin Gaza ƙawanya tare da kawar da waɗanda ta kira 'yan ta'adda da lalata matsugunansu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a yau Laraba ya ce sojoji za su raba Gaza tare da kwaci yankunan domin tilastawa Hamas sakin mutanen da take garkuwa da su a yankin na Falasɗinawa. A waje guda kuma, jami'in hukumar bayar da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza, Jonathan Whittall, ya ce yaƙin da Isra'ila ke yi ya wuce dukkanin wani tunani na mai hankali, yana mai nuni da cewa ta'asar da aka aikata na kisa da kuma barna tun bayan rushewar yarjejeniyar tsagaita wuta ta yi yawa. Ya ce babu wani wuri da ya tsira a Gaza. A nata ɓangaren, Turkiya ta yi Allah wadai da sanarwar Isra'ila na faɗaɗa farmaki a Gaza. Tana mai cewa matakin ya nuna ƙudurin Isra'ila wanda ya hannun riga da buƙatar zaman lafiya. Turkiya ta kuma yi kira ga ƙasashen duniya da su ɗauki matsaya na kare wato wurare masu tsarki da kuma dakatar da Isra'ila daga faɗaɗa yankunan da take yi ta hanyar mamaya. To labarin suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ministar cikin gida ta Jamus Nancy Faeser ta bayyana damuwa, wato ta bayyana karuwar cin zarafin mata a Jamus da cewa babban abin damuwa ne ƙwarai. Ta bayyana hakan ne yayin da take gabatar da alƙalamin ƙididdiga da aka tattara na cin zarafi a birnin Berlin. Alƙalamin sun nuna shekarar 2024 an sami karuwar cin zarafi kuma ya fi kamari ne musamman tsakanin matasa. Ko da yake alƙalamin sun gaza akan na shekarun 2023, an bayyana karuwar da wato karuwar cin zarafin na baya bayan nan da cewa daga da dokar da aka amince da ita a watan Afrilun bara Na sassaucin halasci kan shan tabar wiwi. Wata wasiƙa da shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya yake wa shugaban Amurka Donald Trump na sahalewa ƙasar ta yi amfani da sararin samaniyarta da kuma kafa sansanin soji da tashar jiragen ruwa ya haifar da tsamin dangantaka tsakanin gwamnatin Somaliyar da yankin Somaliland da ya balle. Wasiƙar ta ba da dama ga Amurka ta faɗaɗa tasirinta a yankin, musamman a sansanin Berbera. Amurka dai ta daɗe tsawon shekaru tana taimaka Somaliya da hare-hare ta sama akan 'yan Alshabab da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. A makon da ya gabata aka tsegunta bayanan da ke ƙunshe a cikin wasiƙar wadda shugaban Somaliya ya rubuta a ranar 16 ga watan Maris. To, ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Ta gaida Abdullahi Tanko Bala da ya fassara ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To, a cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa ƙungiyoyin addinai a Najeriya na kashedin da a guji ɗaukar matakan ramuwar gayya bayan kisan da aka yi wa mafarauta 'yan arewa a wani sashe na kudancin ƙasar. Sama da ƙasashe 40 na duniya da kamfanonin sada zumunta sun ɗauki alƙawarin daƙile safarar mutane zuwa cirani a ƙasashen yamma a yayin wani babban taron su da suka gudanar a birnin London na ƙasar Birtaniya. Akwai mu da wasu ƙarin rahotanni ta ma bar mu fara da ziyarar shugaba Tinubu a Turai. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya soma wata ziyarar aiki a yau ɗinnan da za ta shafe kwanaki 14 a birnin Paris na ƙasar Faransa. Kana daga can ne ma shugaban zai ci gaba da tafiyar da harkokin gwamnatinsa. Ta amma wai shin me yasa shugaba Tinubu ba zai baiwa mataimakinsa Kashim Shettima dama ko zarafin tafiyar da mulki ba idan har harkokin tafiye-tafiye irin wannan sun kama shugaban? Daga birnin Abuja, wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Ya zuwa wata na Maris da ya shuɗe ne, shugaban ya share kwanaki kusan 200 cikin wasu ƙasashe 19 da ya zarta sau ɗaya har 30. Kafin sabuwar ta ziyarar ta Faransa da ke zaman ƙasa mafi ta kafa ga shugaban da ke dab da shiga shekaru guda biyu cikin wa'adin mulkinsa. Wata sanarwar fara gwamnatin ƙasar da ta ce Tinubu zai amfani da ziyarar tasa domin nazarin tasirin wasu a cikin manufofi na gwamnatin da yake jagora, kafin kaiwa zuwa ga bikin cikarsa shekaru 2 kan mulki. Tun dai ziyarar ke ɗaukar hankali cikin ƙasar, inda masu alawar tarayyar Najeriya ke faɗin da sauran sake. Kuma a tunanin Umar Sani da ke zama kakakin tsohon mataimaki na shugaban ƙasar, babu buƙatar tafiya za waje kafin neman samun naurin hutawa.
A lokacin da shugaban ƙasa Goodluck Jonathan yake shugabancin ƙasar nan, bai taɓa tafiya ƙasan waje ya je ya zauna ya yi hutu a ƙasan waje ba. Hutun da ya yi na sati 2 Obudu Cattle Ranch a nan Kalaba, a nan ne ya je hutun. Saboda haka ba bai fita ƙasan waje ba. Muna da wajaje da yawa na inda mutum zai je ya hutu, ya nazari, ya duba abubuwan nan. Saboda haka wannan kawai yana zuwa ne ya daɗa ƙara ƙulla danƙon zumunci da shi da Faransa da kuma harkokin yau da kullum na cinikayya tsakaninsu.
Kama daga batun lafiya zuwa neman cin ƙa'idar kaiwa zuwa ajiye ragaman mulki dai. Ziyarar dai na jawo kace na ce cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Har zuwa yanzu dai, an ga misali, Tinubu bai taɓa gwada mika mulki ga mataimakinsa ba a cikin jerin tafiyar da ke zaman ba sabon ba. Kuma a tunanin Yunus Tanko da ke zaman kakakin jam'iyyar Labour Party, akwai buƙatar a mutunta kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya a nan gaba.
Tsakani da Allah, wannan tafiyan dama wannan jini ne kuma na gyara jikinsa ne. To kowa zai iya faɗuwa rashin lafiya. Abin da bai dace ba ne shine karace-karacen da ake mutane a fito a faɗa mutane gaba gaɗi ga yanayin da shi shugaban ƙasa yake ciki. To shi wanda ba za su yi ba. To mu kuma muna ganin cewa ya kamata a bincike a gano tsakani da Allah idan bai da isasshen lafiya ya kamata mu sani so da mu san cewar yana ba wa shi mataimakinsa ya kama ragaman mulki idan shi baya gida. Wannan abin da tsarin kundin mulki ya ce kenan.
Kuma ta ina masu adawa suke tunanin da biyu. Hasashen nasu dai bai wuci ƙoƙari na adawa ba, a faɗar Abdulaziz Abdulaziz da ke zama ɗaya cikin kakaki na shugaban ƙasar.
Duk tafiyar da za a yi sai wadda take da wani wa'adi ne ita ce shugaba, wato tsarin mulki ya ba da damar cewa idan an wuce wani lokaci sai an miƙa mulki. To amma babu wannan a wannan tafiya, domin gaba ɗaya ba ma a sa ran shugaban ƙasa zai wuce makonni 2. To idan ko ba za a wuce makonni 2 ba, doka ta ba shi damar ya tafi ba tare da ya miƙa mulki ga mataimakinsa ba. Kuma wannan ba yana nufin ko rashin amincewa ko saɓani ko wani abu bane.
Kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya da ya yi fayyacin hanyoyin kaiwa zuwa ajiye mulki a ɓangare na shugaban ƙasar. A tunanin Barista Muhammad Tudun Wada da ke zama lauya da ke zama kansa a tarayyar Najeriya.
Idan shugaban ƙasa ya yi tafiya ba tare da ya miƙa ragaban mulki na gwamnati ba, to idan har ya kwana 21, to abin da doka ta tanada shine cewa za a samu rinjaye mafi sauƙi na majalisun tarayya da na dattijai, to su za su yi amfani da wannan tsarin mulki su miƙa ragamar mulki ga mataimakin shugaban ƙasa.
Sannan hankali dai yana zaman jiki tsakanin miliyoyin al'ummar tarayyar Najeriya kai ka wani shugaban ƙasa zuwa ƙasar ta Faransa. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To har wayo muna tarayyar ta Najeriya da a yayin da ake ƙara matsin lamba kan hukunta waɗanda suka aikata kisan gilla a kan mafarauta 16 'yan arewacin Najeriya a jihar Edo da ke kudanci. Wasu ƙungiyoyin addinai a Najeriya na kashedi da cewa a guji ɗaukar matakan ramuwar gayya bayan kisan da aka yi wa matafiyan. Daga Abuja ga wakilinmu Uwais Abubakar Idris.
Ikirari da kurari na ɗaukan matakin ramuwar gayya maimakon yafiya daga tsagirin da suka aikata wannan mummunan laifi abin kyama a cikin al'umma na kisan matafiyan 16 a yanayin da ya sabawa halayya ta tunani na bani Adama, ya sanya ƙungiyoyin addinai na Musulmai da Kirista kashedi da cewa ahir daga ɗaukan wannan mataki, domin duk munin lamari kowane iri ne a teburin sulhu ne ake karewa. Imam Dr. Muhammad Nurain Ashafa jigo ne a cibiyar fahimtar juna da wanzar da zaman lafiya.
Musulunci ya ba da kofan in an cutar da kai karama daidai gwargwadon abin da aka. Musulunci ya ba da daraja kan mene akan yafewa yafi. Duk lokacin da aka cutar da kai ka musanya cutar nan da alkhairi. Sai zama kirari na manzo sallallahu alaihi wasallam wajen mai da cuta da alkhairi. Kaga wannan yafi a hala yafi daraja da ce za ci ga rama rama. Ramuwa a maimakon yafiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam fitina ne babba. Duk wanda ya tada ita ba mu san inda zai kare ba. Ka taɓa wannan gobe a taɓa wancan, a taɓa wannan naka ga kuma wani matafiya ne al'ummar mu. So saboda haka dole ne mu kiyaye marama ba alheri take haifarwa, ta haifar da cuta fiye da alheri. Sai sa Allah ke kira ta ku fitnatin la tusibanna allazina zalamu minkum hasa. Mu kiyaye fitina wanda ke in ta fara ba wanda ya san ƙarshen ta.
Dukkanin matakai huɗu da aka zayyana domin samun mafita dai gwamnatin jihar Edon ta amince da su, har da batun biyan diyya da ma kamawa tare da gabatar da waɗanda suka yi wannan aika-aika domin hukunta su. Reverend Dr. James Mabeluye na cibiyar wanzar da zaman lafiya ya ce akwai matakan da ya kamata a ɗauka.
Tattauna tsakanin mazauna kudu da mazauna arewa. Sannan a samu hanya da za a yi zaure na sulhu tsakanin mutane, ba ma gwamnati ba kawai, mutane soya su 'yan unguwa waɗanda kuma aka saka Allah ya sa wannan abun ya faru ta hannunsu, su ma a ladabtar da su bisa abin da doka ta faɗa kuma doka ta bayar. Idan an yi haka to za a samu mafita. In an rama wannan ya rama, za a samu wani wato zobe ne na takaddama wanda ba ta da ƙarshe.
Don dai ƙungiyoyin kare haƙƙoƙin jama'a da tabbatar da an yi masu adalci ke kamfe na ɗaukan matakan da suka dace domin samun mafita. Dr. Sadiq Abubakar Gombe mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum da ke Najeriya da suke ta kai goro suna kai mari. Yafiya maimakon ramuwar gayya na ƙara amo akan wannan al'amari. Pasto Yohana Buru, shugaban cibiyar wanzar da zaman lafiya tsakanin Musulmai da Kiristoci, na kamfe na illar yawan zubar da jinin bani Adama tsakanin al'umma da illar da ke haifarwa a ƙasa irin Najeriya.
Na san abin na zafi, ya zafe mu 'yan arewa. Abin da aka yi jihar Edo ba daidai ba. Kowane irin rai da aka rusa ko a arewa ko a kudu ko a ina ba daidai ba ne. Bari gwamnatin tarayya da kuma gwamnan jihar Edo a nema wa na mutane hakkinsu, a yi musu adalci. Matuka ana zub da jini babu gairi babu dalili a kasa, to wallahi babu zaman lafiya.
Ƙwararru na bayyana mahimmancin wannan tarba-tarba da ake yi wa al'amarin domin samun wanzuwar zaman lafiya ta hanyar yafiya maimakon a ce za a yi ramuwar gayya da akan ce tafi gayya zafi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga tarayyar Najeriya sai kuma mu nufi makwabciyarta jamhuriyar Nijar.
Inda makusantan tsoffin jami'an gwamnatin da ta shuɗe da aka sako daga gidajen yari a jamhuriyar ta Nijar da ma sauran al'umma ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan matakin da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ya ɗauka na yi wa mutanen afuwa. Wasu daga cikin manyan 'yan siyasar ne dai aka saki, waɗanda cikinsu har da waɗanda suka yi fice a yankin Maraɗi irin su Ibrahim Yakuba da Kalla Muntari da kuma Alat Gaskiya, tsohon jakadan Nijar a Najeriya a lokacin gwamnatin Bazoum. Daga yankin na Maraɗi, wakilinmu Salisu Kaka na da ra'ayin al'ummar yankin.
Tun dai bayan kammala babban taron muhawara na ƙasa ne dai wasu daga cikin iyalai da ma masoya na jigajigan 'yan siyasa da ake tsare da su suka kashe kunne suna sauraron ɗaukar wannan ƙudiri, saboda a wurin babban taron ne aka ba da shawarwarin a yi afuwa kuma a saki 'yan kasan siyasar don aza sabon tubalin gina Nijar sabuwa cikin haɗin kai da fahimtar juna. To kasancewar dai wasu daga cikin waɗanda aka sako ɗin 'yan jihar Maraɗi ne, irin su tsohon minista Kalla Moutari da Alatumo Gaskiya da kuma Ibrahim Yakuba da dai sauransu. DW ta jiyo ta bakin iyalai da ma masoyan waɗannan 'yan siyasa da aka sako. Hajiya Sahiya ita ce ma'aifiyar minista Ibrahim Yakuba, ga abin da take cewa a hirata da DW.
Allah mun gode mishi, abinda muka ji farin ciki mun ji tun da duk abin da ya samu mutum muƙaddashi ne. Allah ne ya aiko da haka kuma Allah sa ya zama alheri. Kuma Ubangiji Allah sa su ci gaba da zaman duniya kuma da hanya ta alheri ta buɗe gare su. Kuma mun gode ma jama'a, Allah saka musu da alheri kowa da kowa. Allah shi kiyaye.
Da kuka ji labarin, ya kuka ji?
Daɗi ni jiya. Iyakar daɗi wanda na ji farin ciki da ni da masoya ne duka mun ji farin ciki. Mun ji daɗi, mun kasan komai al'amari na Allah ne. Kuma Allah ya ƙare shi cikin girma da cikin lahiya lau. Alhamdulillah.
Ita kuma Hajiya Mariya Kalla Moutari ɗiya ce ga minista Kalla Moutari, ga abin da take cewa bayan sako baban nata.
Na yi murna sosai da wanga saki da aka yi. Na yi ma Allah godiya sosai paske kama amsa ce ta addu'o'inmu Allah ya karɓa. Muna ma Allah godiya sosai da Allah ya tabbatar muna muka ga rana, paske mu muhara hiddarai sai jiya abu ya faɗo muna bazata bazata kwatsam.
Wannan sakin 'yan siyasa dai ba wani bakon abu ba ne, cewar Muhammad Lawali Hamisu Desayi.
Da dama kamar yadda kace, akwai abokan gwagwarmayar mu na siyasa wa'anda mun ji daɗi wa hitowa tasu, kuma ba shi zai sa mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da gwagwarmaya ta kawo ma ƙasar mu ci gaba.
To sai dai har yanzu wasu daga cikin 'yan ƙasa na ganin da sauran rina a kaba. Yakuba Labo, kakakin ƙungiyar farar hula ce ta Tournons La Page, ya ce matakin abin yabawa ne, amma su ma sauran fursunan a duba su da idan rahama.
Abu ne mai kyau. Kiran da za mu yi shine mun gani akwai wasu wanda ba su cikin wannan list wanda muka gani, kenan muna tunanin su ma insha Allahu ya kamata a sako su.
To Hausawa dai na cewa wai ra'ayi riga ne. Saboda haka DW ta jiyo sauran ra'ayoyin wasu 'yan ƙasa.
Wannan abu da ya mai kyau ne, da ya sake su mai kyau ne, ko ba gaskiya ba. Amma abin da muke so cikin waɗanga mutane da ya saki, in akwai mutanen da dukiyar ƙasa take fasa kansu, ya kamata a musu shari'a su zuba kuɗin talakawa, ko ba gaskiya ba. In dan kyauta ya kyauta, ya abu mai kyau, ya nuna shi musulmi ne kuma ya nuna yana son haɗin kan 'yan ƙasa. Amma abin da muke so ya matse su, duk wanda ya ci dukiyar ƙasa ya maido ta.
To a hili take dai wannan mataki alama ce ta an kamo hanyar aza ɗan ba na haɗa kan 'yan ƙasa su zamo tsintsiya maɗar minki guda, kamar yadda babban taron muhawara na ƙasa ya shata. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
Wannan shirin na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kada ku manta kuna iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta, musamman ma Facebook da kuma tashar mu ta YouTube DW Hausa, ko a shafinmu na intanet dw.com/hausa, da ma waɗanda suke bibiyar mu a manhajoji da dama, musamman ma manhajar TuneIn.
To yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Senegal, inda a wannan rana ta 2 ga watan Afrilu shugaba Basiru Diomaye Diakhar Faye ne ke cika shekara guda da hawa kan kujerar mulki. Sai dai duk da tallafin saifa biliyan 73 da ya ware domin inganta fannin masarufi, amma har yanzu matsalar tsadar rayuwa na ci gaba da addabar al'ummar yankin da ke jiran ganin wato an kawo sauyi na inganta musu yanayin rayuwa. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa.